إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتنا أصبر hijira 1445. Muna cikin wata na biyu, 8, 9 ga wata, 26 ga watan 8, 2023. Muna nan dai a cikin wannan gari na Akara, a cikin wannan ƙasa ta Ghana, domin ci gaba da sada zumunta a tsakaninmu da ku. Muna fata Allah ya tara mu cikin rahmarsa da jin kansa, Allah ya samu 'yan aljanna ne. Abinda za mu tattauna ɗan ƙanƙanin lokaci shine alaƙatuna ma alƙur'an, alaƙanmu da alƙur'ani. Wannan littafi na Allah, alƙur'anul karimu, littafin Allah, maganar Allah, saƙon Allah, me alaƙanmu da shi mu musulmi? Shin ba mu bari waɗannan wayoyi da shiga social media, da shiga Facebook da Twitter da Facebook sun ɗauke mana hankali, sun raba mu da alƙur'ani ba? Shin muna iya sama ma ƙur'ani cikakken lokaci na karatunsa da sauraronsa da fahimtarsa da kuma aiki da shi? Ko kuma mun ƙarar da lokacinmu, mun tafiyar da lokacinmu, mun ɓata lokacinmu wajen bibiyar fina-finai da waƙoƙi da hotuna da hira da abin dariya da kaɗe-kaɗe da raye-raye da ƙwallo da wasa da sauran shirɓici da shirme na cinye mana lokaci? Alƙur'anul Karim, wannan littafi, za mu faɗa abubuwa guda 20 game da shi. Na farko, ma'ana Alƙur'ani a harshen Larabci. Alƙur'anu an ciro shi ne daga ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ko daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an, wal qar'u huwa al jam'u, wal qur'an min al qira'a, wal qira'a bi ma'anar tilawa. Yana zuwa da ma'anar ƙara'in, yana zuwa da ma'anar ƙarin, yana kuwa da ma'anar irtijal, wato ba mushtaq ba ne. Ma'ana alƙur'ani, manya-manyan ma'anoninsa a luga shine tattaruwa da kuma karantawa. Tattararren littafi ne a guri guda kuma sha karatu, wanda Allah ya saukar da shi domin a karanta shi. Abu na biyu shine ma'ana alƙur'ani a fassarar malamai: huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi lafzihi wa ma'anahu المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. القرآن شيني مغنر الله wanda ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Jibrilu, wanda ya fara daga suratul Fatiha ya kare da suratul Nas. Yana da ayoyi 6,036.
Yana da huruffa sama da 300,000, yana da kalmomi sama da 777,000. Wannan littafi yana da sura 114. An saukar da shi a tsawon shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Alƙur'ani nan ya cika, ba ƙari ba ragi. Alƙur'ani akhbarun ne wa ahkamun. A cikin Alƙur'ani akwai labarai, a cikin Alƙur'ani akwai hukunce-hukunci. Duk labarin da Allah baya a cikin Alƙur'ani, wannan labari gaskiya ne. Duk hukuncin da Allah ya a cikin Alƙur'ani, wannan hukuncin adalci. Yake Alƙur'ani mun ce maganar Allah ne, to duk abin da ya shafi Alƙur'ani sai yayi daraja. Alƙur'ani daga jikin Lauhul Mahfuz aka ciro shi, an masa sauka iri uku. Akwai saukarsa daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, akwai daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, Baitul Izza. Daga nan kuma aka saukar da shi a tsawon shekara 23 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Duk abin da ya shafi Qur'ani sai yayi daraja. Da yake an saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani, sai Annabi Muhammadu ya fi kowa daraja a gurin Allah. Duk halitta Allah kaf babu mai girma da daraja kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da yake Jibrilu ne ya kawo Qur'ani, duk mala'ikun Allah kaf babu mala'ikan da ya kai mala'ika Jibrilu, saboda shi ya kawo Qur'ani. Da yake a watan azumi aka saukar da Qur'ani, sai zama duk watannin Allah kaf babu watan da ya kai watan Ramadana. Da yake a daren Lailatul Qadr aka saukar da Qur'ani, duk darare kaf babu daren da ya kai daren Lailatul Qadr. Shi kansa daren ya fi wata 1000, khairun min alfi shahr, wata 1000, shekara 84 da wata 6. To wannan daren saboda albarkar Qur'ani ya fi wannan. Da yake a Makka da Madina aka saukar da Qur'ani, sai Makka da Madina tafi kowane birane a duniya. Da yake sahabbai aka saukar ma Qur'ani, sai sahabbai suka fi kowa daraja a gurin Allah. Da yake a harshen Larabci aka saukar da Qur'ani, sai harshen Larabci ya fi kowane yare a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike, akwai yare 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 kusan 8,000 a duniya wanda aka gano fa. To amma kowane yare an bi shi ɗaya, babu yaren da yake da kalma sama da miliyan 1 a duk yarukan duniya. Amma Larabci shi kaɗai yana da kalmomi miliyan 11.
Ikon Allah.
Da yake Alƙur'ani wanda ya karanta shi to ya fi kowa daraja a gurin Allah, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Da yake majalisin da ake karanta Qur'ani, ba majalisin da ya kai shi girma a gurin Allah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk inda aka taru ana karatun Qur'ani, Allah yana saukar da darajoji manya-manya guda huɗu. Rahama za ta sauka, nutsuwa za ta sauka, mala'iku za su zagaye gurin, kuma Allah zai ambaci waɗanda suka taru a gurin. A filin alkiyama ma sai an ware masana Qur'ani, an fifita su akan kowa. Almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil bararati wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Wanda ya ƙware a Alƙur'ani, ya goge Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani, Allah zai haɗa shi cikin mala'iku. Wanda kuma ɗan koyo ne, za a dinga ba shi lada biyu. Har a cikin aljanna sai an yi karatun Alƙur'ani. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhira ayatin taqra'uha. Za a ce ma ɗan aljanna, yi tilawa, yi tilawa, kai ta karanta Qur'ani, ƙarshen matsayinka shine inda Alƙur'aninka ya tike maka, iya surorinka da ayoyinka, iya manzilarka a cikin aljanna.
Allah ya kalubalanci duniya, ba za ta iya zuwa da misalin Alkur'ani ba. Ƙalubale hawa huɗu. Ya ƙalubalanci duniyar gaba ɗaya, ya ce qul la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Qul, ka gaya ma duniya, la inijtama'atil insu wal jinnu, da dukkan mutane da dukkan aljanu za su haɗu, ala an ya'atu, bisa su zo, bi mithli, da kwatankwacin hazal qur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kamar sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su suna taimakon shashi, ba za su iya ba. Sai suka ce ya musu yawa, da an rage. Allah ce am yaqulu naftara, qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wa da umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Ko sun ce za su ka kirkiri Qur'ani, ka ce su zo da surori guda 10 kwatankwacinsa, su kirawo wanda zai zo ya kafa shaida akan sun iya Alqur'ani, suka kasa. Sai Allah ya rage musu, ya ce wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin, am yaqulu naftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Allah ya ce to a zo da ku sura ce, suka kasa. Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Allah ya kalubalanci duniya ya ce in kun kasa, fa in lam, bambancin lam da lan, lam tana kore baya, lan tana kore gaba. Idan kun kasa a baya, to ba za ku iya ba a gaba. Kina Allah ya kore baya, ya kore gaba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar, ku kiyaye kanku da wuta. To da wannan ne Allah ya kulle ƙofa cewa wannan Qur'ani, wannan littafi, wannan saƙo da Allah ya turo, babu wanda zai iya kwatantarsa, ba wanda zai iya yin irinsa, ba wanda zai iya wato zuwa da irinsa. Sai ya tabbata Qur'ani maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani nan zaka amfana da shi ta hanya uku. Hanya ta farko, alƙira'atu. Hanya ta biyu, at-tadabburu. Hanya ta uku, al'amal. Alƙira'atu wat-tadabburu wal-amal. Alƙur'ani so ake ka karanta shi. A cikin karatunsa akwai alheri mai ɗimbin yawa. Annabi alaihi salam ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani, qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Yace innal qur'ana shafi'un mushaffa wa ma'ilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nari. Yace wannan qur'ani mai ceto ne, abun bawa ceto, kuma lauya ne da ake gasgata shi. Wanda ya sa qur'ani a gaba, qur'ani zai ja shi zuwa aljanna. Wanda ya sa qur'ani a baya, zai tankaɗa shi zuwa wuta. Saboda alqur'ani ana karanta shi, Allah yana ba da lada akan dukkan harafi guda ɗaya, lada 10. Kace bismillahir rahmanir rahim, kana da lada 190. Karatun alqur'ani kasancewarsa ibada, kuma lokaci guda kasancewarsa kariya da tsari ga dukkan musifu. Shi za ga mafi yawan azkar da ake yi domin neman tsari daga iblis da mutum da tsafi da camfi da bori da jifa da makaru da maita da surkulle, duka ba abin da yake rugurguza irin waɗannan abubuwa irin alkur'ani. Yau za mu ga azkar da ake na bayan salloli guda biyar, ai mafi yawa ayoyin alkur'ani ne. Bayan sallar asuba Cikin azkar da zaka yi, zaka karanta qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursiyu. Bayan azhar, qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursiyu. Bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha, bayan asuba. Duka sallolin nan guda biyar in ka yi su, ba a so ka tashi daga gurin sai ka karanta qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursiyu. Haka cikin zikirin safe zaka karanta qul huwallahu kafa uku, ka karanta falaki kafa uku, ka karanta nasu kafa uku, kai ayatul kursiyu kafa ɗaya. Zikirin yamma da ake bayan la'asar, kai qul huwallahu kafa uku, kai falaki kafa uku, kai nasu kafa uku, kai ayatul kursiyu kafa ɗaya. In ka zo bacci, saboda wata musifa sai ka zo bacci za ta biyo ka, to sai kai haka da hannunka, karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe kanka har zuwa bayanka, ka sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka shafe nan ɓangaren jikinka sai ka kai ƙasa, ka sake tofawa, ka shafa ragowar jikinka. Duk wata musifa an ta sai dai ta tsaya daga nesa. Da ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima, babu wani abin da Allah zaka karanta ya tsare ka daga musifar dan adam da shedan da aljani irin ka karanta falaki da nasi. Za ku ga alqur'ani a nan ya zama me? Ya zama kariya, ya zama tsari. Haka idan kuma musifar ta riga ta same ka, to ana korarta a cire ta da alqur'ani. Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa wajen wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman ya kawo wata fa'ida wanda cikin magabata ya bayar. Yace wanda aka jefe shi bai sunkuya ba, ma'ana an jefe ka ya same ka, ko an maka makaru ya kama ka, sawa'un irin makarin da za a raba ka da iyalanka, ko irin makarin da za a haukata ka, ko a rikita ka, ko a jefa ka cikin wani irin yanayi na ciwo, ai ta neman magani a rasa. Yace to sai ka samu ruwa mai kyau, sai ka karanta waɗannan surori da waɗannan ayoyi da aka faɗa a kan ruwan, musamman ruwan Zamzam ne ma an fi so. Sai ka nemi ganyen magarya guda bakwai, ka dandaka, ka zuba a ciki, ka karkaɗa, ka dinga sha kana wanka zuwa kwana 7, insha Allah za ka ji ka warke sarai. Wannan Ibnu Baz ya ka a cikin Tuhfatul Akhyar, Sheikh Hatani mai Hisnul Muslim ya kawo a cikin littafin sana Al-Ilaj bil Qur'anil Karim. Haka nan sauran malamai da suka bayani, Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo wannan, Ibnu Taymiyyah a cikin Fatawa, duka sun kawo waɗannan addu'o'i da ake domin neman tsari daga ibilisai ta hanyar amfani da ayoyin Alqur'ani, musamman Ayatul Kursi, Amanar Rasulu, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, da kuma surorin da aka yi magana da waɗannan ayoyi, musamman ayoyin nan guda biyar na neman tsari. Akwai a cikin Suratul Araf, akwai a cikin Suratul Yunus, akwai a cikin Suratul Hud, akwai a cikin Suratul Daha, sai kuma ayanta wa min sharrin naffathati fil uqadi. Akwai waɗannan ayoyi guda biyar ana karanta su bakwai bakwai akan ruwa. Idan mutum yana jin tsoron an masa sihiri ko an masa sammu, an nemi magani an rasa, idan yana sha da sassafe, insha Allah wannan sihirin zai warware. Wannan duk yana cikin tasirin Alkur'ani mai girma. Shi yasa sahabbai a cikin Sahihul Bukhari, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sun sauka a wani gari, mutanen garin ba su ba su irin dan abincin da ake ba bako ba, sai kunama ta zo ta harbi mai garin, ya faɗi ya sume. Sai mutanen garin suka tambaye su, ya ku baki, a cikin ku akwai mai yin tawaida? Suka ce eh mun iya, nawa za ku biya mu? Suka ce ku masa tawaida i warke, za mu biya ku. Sai aka kawo ruwa a koko, sai karanta Fatiha aka ba mutumin, yana ta iya sha ya warke. Suka kawo tumaki guda 40 suka ba su. Suka ce mu taɓa gani annabi yayi haka ba alaihi salatu wassalam. Da haka suka kora suka tafi wajen annabi alaihi salatu wassalam, suka gabatar masa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa ma a'lamaka anna haruqa idribuni bi sahami. Wa ya sanar da kai cewa Fatiha tana yin ruqa? Ku raba wannan tumaki haddani. Kun ga a nan Qur'ani yayi tasiri. Haka Abu Hurairata a cikin Sahihul Bukhari, annabi alaihi salatu wassalam ya bashi tsaro na inda ake ston da ake tara abinci. Sai kawai ya ga wani mutum ya fito da abinci daga sto ɗin, ko bai ga shigarsa ba, sai kawai kama shi ya riƙe shi gangami, ce sai na kai ka wajen annabi, ya za a bani tsaro ka zo ka ɗiba? Yayi ta magiya, ya faɗi iyali da abinci da matsala ta rayuwa. Abu Hurairah ya ji tausayin sa ya sake shi. Ya je ga annabi alaihi salatu wasallam, ka bani tsaron sto na abinci, amma na ga wani ya shiga ya ɗebo, na kama shi zan kawo shi gurin ka, ya min magiya, na sake shi. Yace ƙarya yake, zai dawo.
Abu Hurairah ce sai na tabbatar sai ya dawo, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zai dawo. Ina nan sai daga ya sake fitowa, sai na danke shi. Nan ma dai ita ma magiya, tunda ba ci an kawo shi ba, sai na sake shi. Yace a na ukun nace yau kam ba abin da zai raba ni da kai sai na kai ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe shedan ne. Da ya ji riko, ya ji riko, ya ji riko, sai ce Abu Huraira, ka sake ni, zan baka wata fa'ida. To Abu Huraira ɗalibin ilimi ne, mai son karatu ne, mai son ilimi ne, yaji an ce za a bashi fa'ida, ai kam dole ya sake shi. Sai ce me? Sai ce duk sanda zaka kwanta bacci ka karanta ayatul kursiyu, za ta yi maka maganin shaidan. Sai zo ya ga Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ya kuka yi da mutumin ka jiya? Yace ai da ya kwaso abincin ya fito, da na danke shi sai mun magiya, ya ce in sake shi zai bani wani fa'ida, in zan kwanta bacci in karanta ayatul kursi Allah zai tsare ni daga sharrin shaidan. Sai ya ce sadaqaka wa huwa khabith, ya maka gaskiya amma shaidan ne. Ya ji riko, ya ji danka irin ta Abu Hurairah, dole ya faɗi maganinsa da kansa. Kun ga wannan tasirin Alƙur'ani kenan ta wannan ɓangaren. Da haka Ƙur'ani karanta shi, fa'idodin da ke ciki suna da yawa. Ka bauta wa Allah, ka ambaci Allah ya ambace ka, kai kusa da Allah, ka samu daraja, imaninka ya ƙaru, darajarka ta ƙaru, mutuncinka ya ƙaru, lafiyarka ta ƙaru, albarkarka ta ƙaru. Duk Ƙur'ani zai maka wannan ta ɓangaren karantawa. Don ka da ɓangare na biyu shine at-tadabbur, sai kuma sanin ma'anar Ƙur'anin da abin da ya ƙunsa. Ba tilawa za ka yi ta yi baka san me ake cewa ba. Dole ka shiga ɓangaren tafsiri da ɓangaren tadabburi da ɓangaren tarjama, ka ji me Ƙur'anin nan ya ƙunsa, me yake koyarwa, me fa'idodinsa. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun masal. Wani malami ya ce Qur'ani ya ƙunshi abu tara: halalun haramun. In kana karanta wasu ayoyi za su gaya maka yi kaza, yi kaza, bar kaza, bar kaza. Halalun haramun, muhkamun mutashabih. Wasu ayoyin zaka ga ka gane su nan take, wasu ayoyin sai ka hada da tafsiri da tambayar malamai da mayar da su zuwa ga wasu ayoyin da za su fassara maka su. Shine muhkamun mutashabih. Bashirun nazirun. Wasu ayoyin ka karanta su su ziga ka cewa ga aljanna nan a buɗe, wasu ayoyin su firgita ka cewa ga wuta nan fa a buɗe. Qissatun, wata ran ka karanta labarin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yusuf, ka ta karanta tarihin annabi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi faqasusul qasasa la'allahum tafakkaru. Sai ka karanta Qur'ani, qissatun izatun, wata ran wa'azi ne, masal, wata ran sai Allah buga maka misali yadda zaka gane abubuwa. To wannan diyar abubuwa tara suna cin Alqur'ani. Da haka Qur'ani ana fahimtar sa ta hanyar tafsirin Qur'ani bil Qur'an, a yi amfani da Qur'ani a fassara Qur'ani. Wata aya in ta zo a dunkule, wata aya sai ta warware ta. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, kai baka san me yawmiddin ba, sai ka koma can, wa ma adraka ma yawmiddin, thumma ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. An gaya maka yawmiddin din shi ranar alkiyama, liman mulku yau lillahi alwahid alqahhar. Saboda Qur'ani yana tafiya yana fassara kansa da kansa. Akwai tafsirin Qur'ani bis sunna, fassara Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam sahabbai suka karanta ayan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Suka ce az-zulmu a nan ana nufin waye bai taɓa zaluntar kansa ba? Yace ba wannan ake nufi ba, zalunci a nan ma'anarsa shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya fahimtar da su abin da ake nufi shirka ta hanyar tafsirin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tafsirin Alqur'ani bi aqwalis sahaba, sahabbai su suka ga Annabi, su suka zauna da Annabi alaihi salatu wasallam, su suka koyi Qur'ani, su suka zama ɗaliban farko, sun fi kowa tsaftar zuciya, sun fi kowa imani. Sahabbai sun bambanta da abu huɗu. Duk wanda ba sahabi ba to abu hudun nan ba zai kamo sahabbai a ciki ba. Na farko imani, na biyu ibada, na uku ilimi, na huɗu da'awa da yada addinin musulunci.
Kowa a duniyan nan ba zai kawo sahabbai a hudun nan ba. Imani, sun fi kowa imani, sun fi kowa ibada. Kuna ji mala ya ga mana har rage musu ibada ake. Ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, kuma ya wuni yana tilawa. Sai da aka ce rage haka ta yi yawa. Mu yanzu ake mu ƙara mu kai farilla ma. Su kuma sun wuce farillan, nafilan ma suke har sun cinye lokacinsu gaba ɗaya. Akwai ibada. An ce da daddaren ka shiga unguwar sahabbai sai ka ji kamar kudan zuma na yawo saboda tilawa ake ta yi a gidaje. Bu bu, ana ta tilawa. Muku sai dai ka ji kukan tsuntsaye. An baka 2 gig, an ce kai night call, kai night free, kana can kana ta kalle kalle. Wani ma fim din batsa yake kallo. Kwana suke yi suna karatun Qur'ani, sa Allah ya musu albarka. Ilimi ko dama ai su ne sahabban, su suka ga annabi, su suka ji daga annabi, su suka ga annabi, suka ji daga annabi. Wanda ya ga annabi, ya ji magana annabi, ya ga annabi da idansa, to ya zaka ka kamo shi a karama kallon? Sannan kuma ga da'awa, su suka tayi suka yaɗa musulunci a duniya. Duk musallan nan da muke yi suna da lada. Dan da ba dan sun zo Afirka sun kawo musulunci ba, da yanzu muna nan kowa yana bautar dan tsumburburarsa da dan gunki gunkinsa a gaba. Yasa har yanzu wanda ba su gane ba suna nan suna bin gumaka, suna bin kayan shirme da shiririta. Wanda Allah ya ganar da shi kuma sai kaga ya kama Allah, ya kama musulunci. Haka wannan Qur'ani kenan. Tafsirul Qur'ani bi aqwalit tabi'in, tafsirul Qur'ani bir ruju' ila kutubil lugha al muwaffaqa, tafsirin Qur'ani da tsagwaron harshen Larabci, tafsirin Qur'ani bir ra'ayi wal ijtihad al Mahmud, komawa Qur'ani a fassara shi da ƙoƙarin malamai wanda aka gina shi akan ilimi da tsoron Allah da kuma adalci. Sai na ƙarshe, al'amalu bil Qur'an, sai aiki da Qur'ani. Wannan Qur'ani Allah ya saukar da shi ne don mu yi aiki da shi. Da muna aiki da Alƙur'ani, da ɗabi'unmu sun fi haka kyau. Qur'ani ya ce a yi gaskiya, ya kamata a ce duk musulmi a kan shi mai gaskiya kawai. Qur'ani ya ce a cika alƙawari, ya kamata a ce dukkanmu masu cika alƙawari ne. Alƙur'ani ya ce a yi adalci, ya kamata zo masu adalci. Alƙur'ani ya ce a yi tauhidi, a nisanci shirka, bai kamata a samu musulmi yana shirka ba ga kuma Qur'ani a hannunsa. Alƙur'ani ya ce abu sunna, a nisanci bid'a, bai kamata muna riƙe da Qur'ani muna. Alƙur'ani ya ce a daina zina, a yi aure, bai kamata mutum yana tare da Qur'ani yana zina ba, ka daina zina ka yi aure. Alƙur'ani ya ce a tashi a nemi halal, a tashi a yi sana'a, a tashi a yi aiki. Qur'ani ya ce a bi iyaye, a mutunta su, ba zai zama kana da Alƙur'ani kuma kana wulaƙanta iyayenka ba. Alƙur'ani ya ce ka kula da matarka, ka mutunta ta, bai kamata mabiyin Ƙur'ani a same shi yana cin mutuncin matarsa, ko yana dukanta, ko ya hana ta abinci, ko ya hana ta sutura, ko ya ba hana ta magani, ko ya daina mata murmushi, ko ya daina mata dariya, ko ya daina zaman arziki da ita ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Qur'ani ya ce mu tseratar da kanmu da matanmu daga wuta da 'ya'yanmu, mu sa 'ya'yanmu a makaranta, mu ba su ilimi, mu koya musu tarbiyya. Qur'ani ya ce mu zauna da makota lafiya. Alƙur'ani ya ce mu kyautata wa wanda ma ba musulmi ba, mu zauna da shi lafiya. Ta iya yiwa wajen kyautata wannan ta sa mutum ya zo shiga addinin musulunci. Alƙur'ani ya yi kira da zaman lafiya, bai kamata a samu musulmi suna tashin hankali ba. Alƙur'ani ya ce mu zama masu tausayi, masu rahama, masu alheri. Wa qulu lin nasi husna, ku gaya mutane magana mai kyau. Wa ya qulu lati hiya ahsan, ku faɗi magana da tafi dacewa. In za mu yi wa'azi, Allah ya gaya mana yadda ake wa'azi. Yace ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Kai mai wa'azi, Allah ya koya maka yadda yake son ayi wa'azi. In baka yadda Allah ya ce ba, maimakon ka jawo mutane sai ka kore su. Yace bil hikmati, ka sa hikima a wajen wa'azinka, banda zagi da cin mutunci da ƙage da jayayya da tsine-tsine. Dan mutum baya ƙungiyarka ko baya ɗariƙa ka, bai kamata ka ci mutuncinsa kai masa ƙarya ba. Bil hikmati. Sana Allah ce wal mau'izatu al hasana, wal mau'izatu al hasana, kai wa'azi mai kyau. Ashe akwai wa'azi mara kyau. Allah ce in za ku yi wa'azi, ku yi wa'azi mai kyau. Sai ce wajadilhum billati hiya ahsanu, ba billati hiya hasan ba, billati hiya ahsan.
In za ku yi jayayya da mutum, Allah ya ce ku jayayya mafi kyau, ba mai kyau ba, mafi kyau. A yi jayayya cikin nutsuwa, kana da hujja, ina da hujja. Muka haɗu da kai, kana yin wani abu, ni ba na yi. Ai ba mari zan kai maka ko duka ba. Sai in ce wannan abin da kake yi, kana da hujja? Eh, ina da hujja. Daga Alƙur'ani ko daga hadisi ko daga ijma'i ko daga ƙiyasi jali? Sai ce daga Ƙur'ani. Sai in ce wace aya ce, a wace sura? Sai ce a aya kaza, sura kaza. Sai in ce to fassara. Sai in ce wannan fassara taka, sahabbai sun fassara yadda ka fassara, ko kai ne ka fara yin wannan fassarar? Ita ayar da ka fassara, akwai wani mutum a duniya cikin magabata da ya mata wannan fassara, ko kai ka fara yin ɗanyen aiki ne da aika-aika? In ya ce akwai wanda ya san ce to a wani tafsiri za mu samu yadda waɗannan suka fassara? Kaga ana bin abin a nitse. In ya ce hadisi ne, sai in ce yana Bukhari, yana Muslim? In ya ce yana Turmuzi, sai in ce sahihi ne ko da'ifi? In ya ce sahihi ne, sai in ce wa ya sahaha shi? In ya ce da'ifi ne, sai in ce wa ya da'afa shi? To an dawo sahihi ne, ce to sahihin kun ba an sahaha shi, wa ya fassara wannan lafazin yadda ka fassara shi haka? Kana da magabata da suka irin wannan fassarar, ko kwaɗan ya fassara ce ta aika-aika? Kaga a nitse. To kai fa? Sai ce to abin da kai ɗin nan, annabi ya yi? Wallahi bai yi ba. Ya ce a yi? Bai ce a yi ba. An yi a zamaninsa? Ba a yi ba. Ya ce a to kai wannan gilas ɗin da ka sa, annabi ya sa? In ce a'a. Ya ce a sa? Na ce a'a. An sa a zamaninsa? Na ce a'a. Ya ce to kai ma ka yi bid'a. Sai in ce a'a, sa gilas ba ibada ba ne. Sa gilas ko don ya kare maka ƙura, ko ya kare maka ƙwari, ko ya ƙara maka gani, ko ma ya maka kwalliya. To wannan yasa ake samun sa a idon kafiri, ake isa a idon musulmi, saboda ba ibada ba ne. To kun yi wa'azi da sifika, annabi ya sa sifika? Sai mu ce a bai sa sifika ba, saboda baya buƙatar ta. Shi annabin yana magana har kilomita kaza ji ake yi. Sun ce a filin Arfa da annabi ya huɗu ba, kowa daga inda yake yake ji, ba a taru a guri guda ba, kowa ya jiyo kawai. Muku yanzu mun magana ba a ji daga nesa, shi yasa muka sa wannan don ta kai maganar nesa. Mai sai da magani ma ita yake sawa, a coci ma ita ake sa, a masallaci ma ita ake sawa, saboda ba ibada ba ce, sako take ƙara sauti take kawai. Kai kuma naka da kake yi, kana yi da sunan ibada ko da sunan al'ada? Dan a baka lada ne ko dan ka more? In ya ce dan more ne, sai in ce to ai ba matsala, tafi kai ta morewarka. In ya ce dan a bani lada, sai in ce to wa zai baka lada? In ya ce Allah, sai in ce annabi yayi ko bai ba? In ya ce annabi bai ba, sai in ce ya za ka yi abin da annabi bai ba? In ya ce yayi, in ce a ina yayi?
Tambaya.
In tambaya ta karu, sai in ce to annabi ya san wannan abin ko bai san shi ba? In ya ce annabi bai san shi ba, sai in ce ya za ka yi da'awa kafa annabi sani? In ya ce ya sani, sai in ce to kana tunanin ya ɓoye kenan? In ya ce an fara shi daga zamani kaza, sai in ce to kafin zamanin ana musulunci ko ba a yi? In ya ce ana musulunci, sai ce to mu yi wanda ake kafin zuwan naka. Wanda suka yi musulunci kafin zuwan naka sun yi daidai ko ba su yi ba? In ya ce sun yi daidai, sai ce to mu yi musulunci kafin kafa ƙungiyarka ko ɗariƙa kaza, ga akwai musulunci. To irin wannan shine original. A cikin nan akwai naushi. Mai nassi baya naushi, mai abun faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka. In ka ji ana kai naushi na siyasa, sai mutum ya kai ce to yanzu kawai mai dambin ci. A'a, ai abin ba na damba ba ne, abin na faɗa in faɗa ne, ba zagi, ba duka, ba cin mutunci, ba ƙage, ba ɓata suna. Hujja kake ba, ina ba da hujja. A ƙarshe in mun gama, in ka gamsu da hujjojina, sai ka bi nawa dalilin. In na gamsu da hujjojinka, bi naka dalilin. In baka gamsu ba, ban gamsu ba, kowa sai ya je nasa ranar alkiyama a ga wanda yake kan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Wannan malam kuma sai ka abin ga sai maka sauƙi.
Yayi.
Na zai bi shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, ina gaida kowa da kowa da ya samu halarta wannan wuri gefen masallaci mai albarka a nan yankin Ashama, Accra, babban birnin jamhuriyar Ghana, tare da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar 9 ga watan Safar, watan biyu na jerin watanni na ƙidayar kwanan watan Musulunci, shekara ta 1445 tun bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan rana kuma ita ce ranar 26 ga watan Agusta na shekara ta 2023 a ƙidayar miladiya. Cikin jerin darussa da karatuttuka da Allah ya ba mu damar gabatarwa a ziyarce-ziyarcen da muke yi a wurare daban-daban na cibiyoyi da wuraren karatu da masallatai na al'ummar musulmi a wannan babban birni. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da ku a wannan wuri inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na keɓe a cikin wannan ziyara tamu, daga farkonta zuwa ƙarshenta, duk darussan da za mu yi, da yardar Allah zan tattara dukkan abin da zan faɗa ne ƙarƙashin hadisi guda ɗaya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mun yi huɗuba akan wannan hadisi a dunƙule, sannan muka yi karatun jiya akan wannan hadisi ɓangarensa na farko. Yau za mu gabatar da ɓangarensa na biyu, gobe kuma za mu gabatar da ɓangare na uku, insha Allah. Wannan hadisi yana ƙunshe da ɓangarori guda uku ne. Ɓangare na farko, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi wanda Mu'adh ibn Jabal da Abu Dharrin Al-Ghifari, Allah ya ƙara yarda gare su, suka ruwaito, wanda hadisin ke cikin Sunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ittaqillaha haythu ma kunt." Sannan ya ce: "Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha." Sannan ya ce: "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Haka jiya a dunƙule wannan hadisi mun haɗa shi gaba ɗaya a cikin huɗuba, sannan muka sake karkasawa, muka ɗauki ɓangare na farko wanda malamai ke masa laƙabi da cewa ma yuhsinu al'alaqata bainal abdi wa rabbi. Ɓangare na biyu shine wanda yau muke ɗaukawa, ma yuhsinu al'alaqata bainal abdi wa nafsi. Gobe kuma da yardar Allah za mu ɗauki al'alaƙatu bainal abdi wa sa'iril ibad. Wannan ɓangare da yau muke ɗaukawa zai mai da hankali ne akan mai wannan hadisi ke nuna mana dangane da haƙoƙin da mutum yake da shi akan ƙashin kansa. Wato ɗan adam ya zo ya rayu a wannan duniya ne tare da haƙoƙi guda uku da suke kewaye da shi. Haƙƙin farko, haƙƙul khaliq, haƙƙin wanda ya halicce shi. Haƙƙi na biyu, haƙƙun nafs, haƙƙin karan kansa shi mutum. Haƙƙi na uku, haƙƙul makhluq, haƙƙin sauran abubuwan halitta. Waɗannan dukansu, kar ka ji mamaki a ce karatu na duka kwanaki na ziyara an tara shi akan hadisi ɗaya. Wallahi, in dai sharhi ne da bayani, har mu gama rayuwarmu ba za mu gama ƙure sharhi da bayani ba akan wannan hadisin guda ɗaya, balle sauran hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi ne da yake ƙunshe da abubuwa guda uku wanda sauran mutane ba su yi tarayya da shi a kansu ba. Abu na farko shine ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi ne da yake karɓa kai tsaye daga wurin Ubangiji. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Daka iliminsa daga wurin Allah ne maɗaukakin sarki kai tsaye. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul aminu ala qalbik litakuna minal munzirin. Abu na biyu da iliminsa yake ɓanta da shi shine Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa ta wani abu da ake ce masa jawami'ul kalim, shine dunƙule bayani mai yawa a cikin lafuza taƙaitattu. Zai faɗi jumla ɗaya ko wani lokaci ma kalma ɗaya, ko kalma biyu, amma kuma idan aka ce za a yi fashin baƙin waɗannan kalmomi ko wannan takaitacciyar jumla, sai ka ga cewa ba za a iya ƙurewa ba. Wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya masa wasiya ya shiryar da shi akan abin da ba zai tambayi kowa ba bayansa. Sai ya ce da shi, la taghdab, kalma biyu, la taghdab, kar ka riƙa fushi. Ya sake cewa a ƙara mun, ya ce la taghdab, a ƙara mun, la taghdab. Iya abin da ya ce masa kenan. Malamai da suka tashi sharhin wannan, har yau ba a gama sharhin la taghdab ba. Malaman hadisi za su yi nasu, malaman fiqihu su shiga, malaman luga su shiga, malaman ilmun nafs su shiga, malaman tarbiya su shiga, likitoci ma su shiga, duk cikin la taghdab. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Muslim ya rawaito, ya ce, ni Allah ya ban abubuwa guda shidda wanda sauran annabawa Allah bai ba su ba. Fuddiltu ala al-anbiya bisit. Ni an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa guda shida. Sai ya fara da u'titu jawami al-kalim. Ni an ban dunkulallun gamammun kalmomi a cikin magana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa a duniya fasahar magana. Zai yi magana a taƙaice kuma a ware wanda kowa zai gane, ba zaurance yake yi ba. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Amma kuma inda za a ce ka ƙare bayani, ba za ka ƙare ba. Abu na uku da ya ƙunshi maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yake ɓanta da su, shine Allah ya bashi hikima a cikin jawami'ul kalim ɗin. Akwai wanda yana da dunkulallen magana amma ba hikima a ciki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan maganarsa hikima ce. Haka Allah ya kira duk abin da ka ji ya karanta, ko dai ya zama ayoyin Allah ne na Alƙur'ani, ko kuma ya zama maganganunsa ne na hikima. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hikima, yana fara magana zaka ji hikima tana fitowa. To wannan dalilin yasa muka ɗauki wannan hadisi shi kaɗai mu koya daga cikinsa iya abin da Allah ya sa za mu koya, don ba za mu gama ba. Haka wannan ɓangare na biyu da ke cikin wannan hadisi shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Yace ka rinka maye gurbin mummunan aiki da kyakkyawa, saboda kyakkyawa za ta goge mummuna. Kyakkyawan aiki ake so bawa ya yawaita, aikin nagarta ake so bawa ya dawwama a kai, saboda duk yadda mutum ya yi ƙoƙarinsa dole sai ya ci tuntuɓe, saboda yana ƙoƙarin ɗiba, shaiɗan ma yana ƙoƙarin ɗiba. To kuma mutum bai fi ƙarfin shaiɗan ba. To duk rabo na shaiɗan a jikinka, cikin ƙudurce-ƙudurcenka da zantuttukanka na harshe Da aikinka na gaba, duk lokacin da shaiɗan ya kwashi wani abu ka aikata mummuna, to ka yi ƙoƙarin aikata kyakkyawa. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Haƙiƙa kyawawa suna tafiyar da munana. Wannan ɓangare malamai suka ce abin da yake karantarwa shine haqqu nafsika alaik, haƙƙin kanka akan kanka. Yayin da ittaqillaha haythu ma kunt ya koya maka haƙƙin Ubangiji a kanka, yayin da can gaba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ya koya maka haƙƙin mutane a kanka, nan kuma yana koya maka haƙƙin karan kanka a kanka. Wato yana nufi ni a matsayina na ɗan adam, gangan jikina da raina da zuciyata suna bi na bashi. Duk da cewa su ɗin su ne ni, ni ɗin ni ne su, amma Allah zai tambaye ni akan kaina kafin ya tambaye ni akan sauran mutane. Saboda kowane mutum Allah ya yi ajiya a jikinsa, samun wannan ajiyar ya yi a jikin kuma tare da shi aka halicce su. Kuma dukkan ajiyar da Allah ya yi a jikinka, ka san akwai wanda a jikinsa babu wannan abu. Akwai waɗanda ka fito a duniya kana da rai, su kuma da suka zo fitowa ba su fito da nasu ran ba. Wa minkum man yutawaffa min qabl. Akwai wanda ya fito yana da gaɓoɓi, amma ya san kowace gaɓa ya ga yana da ita, akwai wani da shi kuma baya da irin wannan gaɓar. Don haka haƙiƙa duk abin da yake jikinka ajiyar Allah ne, kuma Allah zai yi tambaya a kai, saboda babu wata ni'ima da Allah ya sa maka ita a banza. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Akan wannan ne yasa kowane mutum zai yi iya ƙoƙarinsa ya sauke nauyin haƙƙin da yake kansa na karan kansa. Wannan shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadithin Salman, wa inna li nafsika alayka haqqan. Ranka yana da haƙƙi a kanka kamar yadda sauran mutane suke da haƙƙi a kanka. To menene ake nufi da haƙƙin ranka a kanka? Abinda ake nufi da shi shine ɓangarorin da su suka gina ɗan adam ya zama ɗan adam guda uku ne, kuma wajibi ne ɗan adam ya kiyaye waɗannan ɓangarori guda uku, ya kuma ba wa kowane ɓangare haƙƙinsa. Wannan shine ma'anar wa inna li nafsika alayka haqqa, shine kuma ma'anar wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ɓangarori guda uku da su ne suka gina ɗan adam su ne aljanibul ruhi, na biyu aljanibul aqli, na uku aljanibul badani. Da ran ɗan adam da ƙwaƙwalwa ko hankalin ɗan adam da kuma gangan jikin ɗan adam. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suka gina ɗan adam. Akwai ƙwaƙwalwa da hankali, wannan hankali ɗin daban, rai kuma daban. Sannan akwai kuma gangan jiki, wannan gangan jikin daban, hankali daban, rai kuma daban. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi gangan jiki, saboda wani Allah bai ba shi gangan jikin ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku idan Allah ya aike su su je su gina gangan jikin ɗan adam, idan suka zo za su tambayi Ubangiji, a mukhallaqatun am ghairu mukhallaqa?
Ya Allah, za a gina wannan gangan jikin har ya zama halittacce ko za a tarwatsa shi? Idan Allah ya ga dama, sai ya ce mukhallaka, kamar yadda da ni da ku a yanzu muke kallon juna. Akwai kuma wanda Allah zai ce ghairu mukhallaka, sai ya zama ya tarwatse tun daga lokacin da mahaifiyarsa za ta ga jini ya zube. Allah shi ya san waye wannan jinin da ya zube, inda zai girma ya zama mukhallaq, har a haife shi har ya girma, inda zai tashi waye shi, Allah ya san shi. Domin Allah maɗaukakin sarki yana ɗaya daga cikin khususiyat ɗin iliminsa, ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ya san abin da ya faru a baya, ya san abin da ke faruwa a yanzu, ya san abin da zai faru a gaba, ya san abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, inda zai faru ta yaya zai faru. Wannan shine ilimin Ubangiji. To in ka ganka da gangan jiki, to ka sani wani shi kuma baya da gangan jikin, ya tarwatse tun yana cikin ciki. Wani har ya fara zama tsoka, sai mahaifiyarsa ta yi ɓarinsa a tsoka. Wani kuma har a sa masa ƙashi, sai a haife shi a ji ƙashi-ƙashin, amma ya mutu. Wani kuma za a haife shi da rai, ya yi motsi zuwa wani lokaci, amma yana ɗan ƙaramin yaro, thumma nukhrijukum tiflan. Wani kuma sai ya girma, thumma litakunu shuyukha, har sai ya tsufa. Wannan dama da Allah ya baka ka rinka wuce marahil wanda waɗansu da yawa ka bar su a baya, ya kamata ka sani ba a banza aka yi wannan ba. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Ya Allah, ba a banza kai halitta ba. Don haka mu sani wannan gangan jikin daban, ruhin da yake cikinsa kuma daban. Yanda za ka gane bambanci shine ka je mortuary, za ka ga gangan jiki ya fi sati, ya fi wata, ya fi shekara, wani ma an ajiye shi. Gangan jikin yana nan, in ka jijjiga za ka ji, amma kuma ajsadun ne la arwaha fiha, gangan jiki ne ba rai a ciki. Shi wannan ɗin nan ai yana da suna, za a ce wane ne, amma babu rai a jiki. Ashe gangan jikin ma wani abu ne. To amma kafin wannan gangan jikin, ran da yake cikinsa ya mutu, da ana haɗe tsakanin rai ɗin ne da gangan jikin, sai aka zare ran. Da kaga gangan jiki a nan, ka san akwai wani abu da ya fita a jiki, sunansa me? Arruh. Wannan arruh ɗin Allah ya karɓe shi. Idan na musulmi ne, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Idan na kafiri ne, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Yana can yana ajiye. Wannan ruhin tunda aka karɓe shi aka bar wannan, shi ma akwai haƙƙinsa a kanka. Sannan mu yanzu da ake ganin mu haka, akwai wanda akwai ruhin yana motsi, akwai gangan jikin kana gani kuma za ka taɓa, amma baya da hankali. Akwai su ko babu? Ba su da gangan jiki, ba su da rai, amma suna da hankali. Akwai bambanci tsakaninsa da akuyar gidanku? Akwai. Akuyar gidanku za a iya yankawa a ci, shi kuma ba gara akuyar gidanku kenan a kansa. Saboda babban abin da ya mai da ɗan adam ya zama ɗan adam shine yana da hankali. Da babu hankalin, to da shi da dabba duk ɗaya, kai gara ma dabba a kansa. Saboda dabba kana iya sayarwa idan kaga za ta dame ka ta maka amfani. Amma idan a gidanku akwai mahaukaci wanda shi kuma ya zama baya da amfani, sai dai riƙa kawo muku ɓarna, ya je ya fasa wani abu a sa ku biya, ku ba shi abinci ya ci, ba noma zai muku ba. Ku ɗaure shi a gida, in kuka bar shi ya yi ɓarna, ku bar shi ya fita, in ya fita ya je ya yi ɓarna. Kullum gashi shi kaɗai bai da amfani, amma an sa wani yana kiwonsa. In aka yi kiwon saniya, akwai ran da za a amfana, amma shi ana kiwonsa a banza.
Wannan hankalin da Allah ya baka kai ya hana shi, yana da haƙƙi a kanka. Ka san ba a banza aka baka ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kun yi tsammani a banza muka halicce ku haka kawai? A'a. Wa annakum ilaina la turja'un, ko kuna tsammani ba za ku dawo ba? A'a, za ku dawo kuma za a tambaye ku. To wannan tambayar shine akan waɗannan ɓangarori guda uku. Don haka ya ‘yan uwana, ɓangarorin ɗan adam guda uku, ɗan adam ana bin sa bashi a kansu. Ɓangare na farko shine mutum ya bayar da abincin da ya dace wa ruhinsa, shine alghidha'ur ruhi. Ruhin ɗan adam daban, gangan jikinsa kuma daban. Allah ya ce, wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka akan ruhi, rai, ya yake ne? Quli ruhu min amri rabbi, ka ce da su ai ruhu ko ruhi ko rai wani abu ne daga cikin al'amarin Ubangiji na, shi yake banta da sanin haƙiƙaninsa. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba sai dai ɗan kaɗan. Don haka ɗan adam ya san wani abu ɗan kaɗan akan ruhi, amma haƙiƙani cikakken sani sai Allah. To menene ɗan kaɗan ɗin nan da aka sani akan ruhi? Al-Imam Ibn al-Qayyim bayan ya kawo yanda malamai na ɓangarori da yawa da mafahim da yawa suka yi bayanin menene ake nufi da ruhi, sai tattara bayanin da ya fi kowanne rinjaye, shine cewa asalin ruhi wani abu ne da yake cikin gangan jikin mutum, kuma yake sarƙafe da gangan jikin mutum ta yadda ba za ka iya gane yadda suka haɗu ba, balle ka gane yadda suke rabuwa. Ya ce kamar yadda a cikin ƙwayar gyaɗa akwai mai, sai ka matse ne sai ka ga man. Idan ka riƙe gyaɗar kana ganin man, amma a ciki akwai mai. To ta ina man yake zaune, ta ina kuma gyaɗar take? In ka riƙe gyaɗa za ka iya matse mai, to za ka ce ka nuna ta ina man yake, ka san ta ina yake, ta ko ta ina yake. To kamar haka ne ruhi a jikin gangan jikin mutum, kamar ruwan turare ne a jikin ganye mai ƙamshi. Idan ka riƙe haka ka sansana, ba dole ka ji ƙamshin ba, sannan baka ganin ruwan, amma in ka murje haka sai ka ga ruwan a cikin ganyen. Wannan shine irin yadda ruhi yake a cikin gangan jikin mutum. Amma shi ruhi ba gangan jiki ba ne irin yadda wannan gangan jikin yake daskararre ta yadda in ka taɓa za ka ji. Shi ruhi nuraniyun ne alawi, kamar haske ne, shi yasa ake ce masa spirit. Shi ba za ka iya wato ka yi ascertaining ɗinsa ta hanyar abubuwa na zahiri ba, sai dai kawai yana cikin wato duniyar abstract ne, wanda yana nan amma kuma ɗan adam ba zai iya gani da ido ba, ba zai iya taɓawa da hannu ba, ba zai iya sansanawa da hanci ba, ba kuma zai iya ɗanɗanawa da harshe ba, ba kuma zai iya ji da kunne ba. Duk organs of sense da ake da su ɗin nan guda biyar ba sa iya gani ko su tabbatar da ruhi yana nan ko baya nan. Inda za a bar ɗan adam ya amfani da organs of sense ɗinsa ko ya amfani da wata na'ura ta duniya ya leƙo ya ga ruhi, ba zai iya ba. Har yanzu binciken ɗan adam a likitance ba a taɓa samun na'urar da ta ga rai ya yake a cikin ɗan adam, ko a ce in ana scanning sai a ɗora na'urar scanning sai a barta a jikin ɗan adam tun yana ɗan wata 4 lokacin da ake hura masa rai, sai a ga lokacin da ran ke shiga. Ba a taɓa ganin haka ba. Sannan kuma ba a taɓa ganin ranar da in aka sa na'ura sai a ga lokacin da rai yake fita. Ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Wannan shine ma'anar qulir ruhu min amri rabbi. Wannan al'amari ne na Ubangiji. Shi yasa an ka tambayi likitoci me ake nufi da mutuwa, za su ce maka shine daina aikin zuciya, waɗansu su ce maka daina aikin ƙwaƙwalwa. In aka ce musu menene kuma process ɗin mutuwa, sai su ce wannan kame-kame da mutum yake yi, yana neman iska ya ja, yana ta haka. Saboda ai a zahiri ba za su ga alamar rai yana cikin fita ba, amma da gaske ne rai yana yawo a jikin ɗan adam, ai ta cire shi har ya kai kalla idza balagatil hulqum, har sai ya zo jikin makoshi kafin a zare shi. Amma wannan yana cikin ilimi ne na gaibi wanda babu wanda ya san shi sai Allah. Wannan shine ma'anar qulir ruhu min amri rabbi. Sannan wannan ruhin, shin da shi da gangan jikin wane ne ya girmi wani? Lokacin da aka halicce ka, kana maniyi kwana 40, sai gudan jini kwana 40, sai tsoka kwana 40, in ji wa? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwana 40 40 guda uku ya baka kwana 120. Kwana 120 ya baka wata nawa kenan? Wata 4. Shine thumma yursalu ilaihi malak fayanfukhu fihi ruh, sai a aiko mala'ika ya busa maka rai. To lokacin da ya zo da rai ɗin zai sa rai ɗin yana nan tun kafin a yi gangan jikin, sai aka ɗauko shi daga store inda aka tara rayuka, ko kuma sai da aka yi gangan jikin, ranar da za a yi sai Allah ya halitta, sai ya ba wa mala'ika ya ce je ka sa, ko kuma ranar da aka fara 40 yawman nutfatan sai a yi rai ɗin, sai a ce ya jira sai an kai waɗannan kwanakin. Wanne ne ya riga wani? Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Idan aka sa wa mutum rai a jikinsa, wannan rai ɗin amfaninsa shine yake sa ya zama ɗan adam, ya koma ɗan adam ɗin da zai iya motsi. Idan babu shi a jikinsa, to ɗan adam ba zai iya motsi ba. Ko da yake ana iya samun mautud dimag, ya zama mutum ya zama brain dead, yanda ba zai iya motsin ba, amma rai shi kuma yana nan. To rai function ɗinsa ba kawai shine sanya motsi ba, amma dai kowa a cikinmu ya riga ya sani literally menene aikin da rai yake yi, menene bambancin gawa idan mutum ya mutu, menene bambancinsa da mai rai idan yana da rai, menene kuma bambancin mai rai da yake farke da kuma bambancinsa da mai rai idan yana bacci. Duk muna ganewa. To wannan rai ɗin shine wani ɓangare ɗaya naka, saboda ɗan adam an yi ɓangaren da yake a zahiri zai yi ta'amuli da wannan rayuwar, an yi kuma ɓangaren da Allah zai ɗauke shi a matsayin da shi ne Allah zai sake ajiye shi, sai a yi samfurin wani daga baya. Wannan rai ɗin tun da Allah ya halicce shi, shi baya mutuwa, amma gangan jiki ne yake mutuwa. Shi yasa gangan jikin idan ya zo mutuwa sai a ce mufaraqatur ruhi lil badan. Idan aka cire shi ya bar gangan jiki, sai a ce wane ya mutu, amma ai ran shi bai mutu ba, yana nan. Sai a je a ajiye shi ko a sijjin ko a illiyin, kaga shi bai mutu ba. Sannan aka je tashin kiyama, farfajiyan kiyama in aka zo, wannan rai din bayan an sake gina gangan jikin, sai a ɗauko rayukan sai a sa su a cikin gangan jikin. Wannan duk mutumin da ya mutu ya shiga cikin ƙasa, ya narke a cikin ƙasa, ya rididdige, ya zama babu komi. Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah zai sake dawo da mutum tun daga kansa har zuwa toes ɗinsa, ba abin da Allah zai manta na asalin samfurin gangan jikinka a yanzu, daidai da thumb print ɗinka shine banan. Wannan yankan da yake yatsunkan, har da shi Allah zai dawo maka da shi irinsa, ta yadda inda a nan duniya dukkanmu da muke nan, da dukkan waɗanda ba sa nan, da waɗanda suka mutu, da waɗanda za su zo daga baya, kowane mutum inda zai thumbprint nasa shi kaɗai ne a duniya, kuma Allah ba zai sake yin wani irinsa ba. To idan aka tashi ranar kiyama, da za a zo a yi thumbprint naka ɗin nan ne zai taso, Allah ba zai taɓa yin kuskure ya ɗauki thumbprint ɗin wani ya sa a hannun wani ba, ballantana Allah ya yi kuskure a ɗauki ran wani a sa wa wani. Haka dukkanmu nan za mu tashi. To wannan rai ɗin, kaga shi bai mutu ba, ɗan adam kuma ya mutu. In aka zo tashin kiyama, to shine sai a ce a wuce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Waɗanda suka shiga cikin aljanna sai a ce khuludun bila maut. Waɗanda suka shiga wuta a ce khuludun bila maut. Kaga ashe rai baya mutuwa kenan tun daga ran da aka halicce shi. Ina fata ana fahimta. To wannan rai ɗin shine muke magana akan haƙƙinsa akan ɗan adam. Daga jin wannan kasan yana da muhimmancin da shi yake determining kai ne ko ba kai ba, saboda abin da ya sa ka zama kai shine rai ɗin. Domin inda lokacin da aka haife ka an haife ka ba rai, da ba kai ba ne, don ba ma za a sa maka suna ba. Don haka kai ba kowa ba ne, sai da ranka ya sa har ka zama kai a yanzu. Kuma shi yasa idan aka ɗauki rai ɗin shi ne aka sa wa suna, ba wannan gangan jikin ba. Gangan jikin lakabi ne kawai yake karɓa na aron suna. Shi yasa an ɗauki rai ɗin zalla aka tafi da shi sama, sai mala'iku su ce waye? Sai a ce wane ne ɗan wane. Gangan jikin aka kai ko rai ɗin? Rai ɗin zalla. Ashe har yanzu asalin kai ɗin shine rai ɗin. Idan kuna so ku fahimci abin da nake nufi, in kwatanta muku shi da rayuwa na zahiri, shine sai in ce muku waɗanda suka yi yayin ɗaukan hoto a 1980s zuwa 1990s sun san yadda ake ɗaukan hoto a studio. Idan ka ɗauki hoto, sai a baka print out ɗin hoton, sannan sai a baka negative. Kun san negative ko? Wayannan 'yan shekara 20 ɗin duk ba san negative ba. Da negative da hoton da aka yi maka frame ƙato wanda za ka sa a ɗaki ko za a sa maka a album a nannaɗe, da negative ƙwaya ɗaya ɗan ƙaramin nan wanda ba, wanne ne ya fi kyau? Hoton da aka wanke ko negative ɗin ne ya fi kyau? Ya? Amma wanne ne ya fi amfani? Wanne ne ya fi amfani? Wanne ne yake kunshe da asalin kai ɗin? Negative. Saboda wannan hoton da aka yi ya ƙare kenan, ba zai iya sake yin wani ba. Amma wannan negative zai iya yin guda nawa? Ba iyaka. To idan Allah ya tashi kashe ka, sai sa a cire negative ɗin, sai ya je ya riƙe, sai ya bar print out ɗin, sai ya ce ya dadace a cikin ƙasa. Ina fata an fahimta. Zai ba shi wahala ya sake printing ɗin wannan, ya ɗauke negative ɗin. To wannan ruhin yana da buƙata ka masa tanadi, don shi za a kai can, shi zai riga gangan jikin zuwa can. Zai riƙa zuwa temporarily a sa shi a cikin gangan jiki. Ana sa ka a cikin kabari, za a ɗauko shi a sa, saboda mala'iku za su zo su yi tambaya. Amma an gama zai sake komawa. Shi yasa waɗanda suke cikin kabari amwatun ghairu ahya, innaka la tusmi'ul mauta. Shi yasa in ka musu magana ba za su ji ba, amma in aka sa musu rai, mala'ika zai musu magana kuma za su amsa. Ina fata ana ganewa. To wannan ruhin yana buƙatar kai masa tanadin da idan aka ɗauke negative ɗin aka kai, zai samu abin da zai rayu da shi a can, tunda ba zai taɓa mutuwa ba. To wannan shine amfanin imani da aiki nagari. Abincin rai shine al'imanu wal amalu salih. Idan Allah ya halicci ɗan adam aka bar shi da rai ɗin zalla, to yana cikin bala'i da asara. Innal insana lafi khusr. Sai wa? Illal ladina amanu wa amilu salihat. Sai waɗanda suka yi imani suka kuma yi aiki nagari, su ne waɗanda suka ceci ransu, ba su bar ransu ya halaka ba. Kowane mutum ransa Allah ya ba shi daman ya cece shi kar ya shiga wuta. Amma kai za ka yi wa ranka wannan aikin. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum. Anfusakum jam'i ne na annafs. Annafsi kuma shine rai. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shi yasa Allah ce ka ceci ranka, kar ka bar ranka ya shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin wa'azozinsa na farko farko, tun farko farkon zuwan musulunci, da aka ce qum fa anzir, sai ya tara jama'a, ce ya ku mutane na, anqidhu anfusakum minan nar. Daga ciki har ƴarsa na Fatima, ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Yace ki ceci kanki, ki tserar da kanki daga wuta, domin ni ba zan iya miki amfanin komi ba a gaban Allah idan ke baki kai naki amfanin ba. Idan kika kai, Allah yana iya sa in cika miki da yardar Allah ta hanyar shafa'a, min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Amma ke in baki je da shi ba, ni ba zan iya miki ba. Man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Wanda duk ya yarda aikinsa bai kai shi ba, to dangantakarsa ba za ta kai shi ba. To wannan shine haƙƙin rai. Ya ƴan uwana, mu ceci rayukanmu daga wuta. Duk wanda kaga ya je wuta, shine wanda ya kai kansa wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mubiquha aw mu'tiquha. Kowane mutum yana fita da safe, sai ya je sai da ransa. Bayan ya sai da ransa, ko dai ya bar ran ya tafi bai kwato ba, ko kuma ya kwato kansa ya yanta. Don haka kai ne za ka yi wa kanka, ba za ka jira ka ce Allah ya maka ba. Allah ya halicci aljanna, ya halicci wuta, ya ce duk wanda yake so ya je zai bashi wanda ya zaɓa. Allah ba zai zaɓa maka aljanna ko wuta ba, kai za ka zaɓa da kanka. Zaka ka wannan haƙƙin ranka akan wa yake? Akan ka. Akwai wanda zai maka wannan aikin? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna li nafsika alayka haqqan. Ranka yana da haƙƙi a kanka. Wallahi duk wanda ya yarda ya shiga wuta ya cuci ransa. Shi yasa Allah ya ce ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗannan su ne wanda suka yi asarar ransu. Ta ya za a yi Allah ya halicci rai tsaftatacciya, ba ta da komai a jikinta, ya ɗura maka a gangan jikinka, ka tashi ka ji akwai shi a jikinka, amma ka bari a ƙona shi kana ji kana gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka ga ya je wuta shi ya zaɓa, ni kan kowa zai shiga aljanna in yana so. Shi yasa da ka zo duniya, wa hadainahun najdai, sai Allah ya shirya da kai biyu, hanyar wannan da hanyar wancan, duk wanda ka ga dama ka zaɓa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan rai ɗin asalinta sai ka cece ta. Shi yasa Allah ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Allah ce ya rantse da rai da ubangijin da ya halicce ta, ya daidaita ta, ya sa ta a jikin ɗan adam. Sai Allah ya yi mata ilhaman za ta iya tsiya, za ta iya arziki, za ta iya nagarta, za ta iya barna, za ta iya daidai, za ta iya ba daidai ba, za ta iya kafurci, za ta iya imani. Sai Allah ce kad aflaha man zakaha, duk wanda ya tsarkake ran, ya hana ran ya ɓaci ya je shiga wuta, wannan kan ya tsira. Wa qad khaba man dassaha, duk wanda kuma ya turbudar da ransa ya bar shi a cikin barna, wannan kan ya taɓe. Shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta, Allah bai zalunce shi ba. Haka haƙƙin ranka a kanka shine ka ceci ranka kar ya shiga wuta. Ya ƴan uwana, ina kiran mu don Allah, istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Mu amsa kiran Allah, Mu amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu shiga wuta. Allah ya yi alkawarin duk wanda ya kama hanyar zuwa aljanna, fasanuyassiruhu lil yusra, Allah zai sauwaƙe masa hanyar aljanna. Ba wanda ya taɓa kama hanyar aljanna sai Allah ya kore shi ya ce nan ba irin naku ba ne. In dai ka nema, Allah zai baka. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta, zan shirye da ku. Wannan alkawari ne na Allah. Ba wanda ya taɓa zuwa neman shiriya Allah ya hana shi. Ai muna nan yanzu waɗansu matasa suka karɓi musulunci su biyu. Wani ne ya turo su? An tambaye su, malam ya ce da su, me yasa zaka musulunta? Ya ce saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza da na gani a musulunci. Sauran ba su gani ba ne? Waɗansu ma sun fi su gani. Lokacin da zai zo a yanzu, akwai wanda ya turo shi? Da ya niyan zai zo, akwai wanda ya hana shi? Shi yasa duk wanda kaga yayi imani shi ya so, wanda kaga yayi kafirci shi ya so. Zaka inna li nafsika alayka haqqa. Kowa ya ba da haƙƙin da ransa yake da shi a kansa, shine kar ka bari ka shiga wuta. Allah ka tsare mu. Na gode. Kar ka bari ka shiga wuta. Idan kuwa ka bari ka shiga wuta, to ka cuci kanka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama wa ɗan adam ‘yancin addini. Idan ka zaɓi za ka kama hanyar wuta, Allah ba zai sa a kamo ka a sa ka a hanyar aljanna ba. In ka nemi hanyar wuta, fasanuyassiruhu lil usra, to za ka ga hanyar aljanna za ta maka wahala, saboda ka riga ka kama hanyar wuta kuma ita ka zaɓa. In ko ka kama hanyar aljanna, fasanuyassiruhu lil yusra, Allah zai sauwaƙa maka hanyar aljanna. Shi yasa kaga duk wanda bai shiryun nan ba, Allah ne ya taɓar da shi bayan ya taɓar da kansa. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Don haka mu nemi shiriyar Allah, Allah zai shiryar da mu. Mu nemi tserar da kawunan mu daga wuta, Allah zai tserar da mu. Allah bai taɓa karya alkawari akan wani a baya ba, Allah kuma ba zai taɓa karya alkawarinsa akan wani a nan gaba ba. Abin da yake da daɗi a nan shine in sake mana albishir irin wanda jiya na yi. Duk wanda ya kama hanyar ba wa ransa haƙƙin kansa, Allah zai sawwaƙa masa yanda zai yi abun, kuma zai zama samun aljanna ya fi komi sauƙi a wurin Allah. Wallahi idan ka ga yanda Allah yake raba aljanna, sai ka yi tsammani anya akwai ma wanda zai shiga wuta, musamman mumine masu imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan muminai 'yan aljanna ne. Qad aflahal mu'minun, har sun riga sun rabauta. A ƙarshe ya ce dukkansu ula allazina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, dukkansu za su zama 'yan aljannar firdausi kuma za su dawwama a ciki. In dai ka zama mumini, wallahi za ka shiga aljanna. Ba a taɓa samun mumini ya shiga wuta ba, saboda alkawarin Allah ne, wa'dallahi haqqan la yukhlifu Allahu wa'da. Alkawarin Allah ne na gaskiya, kuma Allah baya karya alkawari. Allah yana iya cewa za ka shiga wuta, daga baya ya fasa saboda falala, saboda rahama. Sai Allah ya ce na fasa, ba za ka shiga wuta ba, idan dai laifi ne ka yi, ba shirka kafirci ba. Amma Allah ba zai taɓa ce za ka shiga aljanna ya fasa ba. Haƙƙi na biyu bayan haƙƙin ranka shine haƙƙin wayan tashi ne? Ai ban gama rai ɗin ba. To na gode. Bari a sha ruwa a koma aiki. Bismillah. Ka gaji?
Wannan shine ma'anar wa inna li nafsika alayka haqqa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu samu damar ‘yanta kawunanmu daga wuta. Haƙƙi na biyu a kanka da zai zama ka ba wa kanka haƙƙin kanka shine ka kiyaye hankalinka da Allah ya baka. Wannan hankali shine mafi girman abin da Allah ya baka bayan rai. Saboda inda ba don hankali ba, ba ma za ka gane addini ba. Shi yasa waɗanda ba su da hankali ba ma za a musu tambaya a lahira sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun san Allah, saboda ba su da hankali. Wanda duk baya da hankali, wannan ba da shi muke magana ba. Kai da kake da hankali, tunda Allah ya baka hankali, to Allah sai ya tambaye ka akan ya kai utilizing hankalinka. Kar ka lalata hankalinka da kanka. Saboda muhimmancin hankali yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk wanda ya yi ƙoƙarin ya yi distorting ko ya yi tampering da hankali, to sai a yi masa azaba tun daga nan duniya. Mutum ya sha giya, a kira shi a masa bulala 80. Idan mutum ya sha ƙwaya, ko ƙwaya, ko ya sha na ruwa-ruwa, ko ya sha na hayaƙi, ko ya sha na zuƙa, ko ya sha na allura, ko ya sha na shaƙa, ko ya sha na yanda ake dungure a ciki, duk waɗannan abubuwa a nan duniya, daga wanda za a yi masa bulala 80 sai wanda in an ga dama za a masa ta'aziri a kashe shi. Duk a musulunci ya halatta. In kana ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, kana ɓata hankalin waɗansu, kuma kana barazana akan wannan abu mai muhimmanci na ɗan adam, to a musulunci ya halatta a iya kashe ka a babin ta'aziri. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin wasa da hankali ya sha giya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sharibal khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah." Duk wanda ya sha giya a duniya, to ba zai sha giya a lahira ba. Kuma gara giyar ruwa akan giyar ƙwaya, gara giyar kwalba babba wanda ake sha a beer parlour ko a bar akan irin wannan ɗan na kwalba da kuke sha wanda yake juya hankali. Wallahi gara wancan akan wannan. Shi yasa a musulunci in mutum ya sha asalin giya irin wancan, iya haddinsa shine a masa bulala. Amma wanda ya sha irin wannan ƙwayar ko hodar iblis ko cocaine, wallahi ya halatta a musulunci a bindige shi ya mutu. Saboda shi giya ne plus, ya juya hankali, sannan kuma ya cire hankalin gaba ɗaya. Ka taɓa jin wani saboda yana zuwa yana shan giya a bar ya zama mahaukaci? Amma guda nawa kuka gani mahaukata saboda suna shan codeine, saboda suna shan Benylin, ballantana masu shan cocaine? To wannan hankalin yana da haƙƙi a kanka, kar ka yi wasa da shi. Duk wanda Allah ya sa masa hankali, ya juya hankalin, yana aiki fast ko yana aiki slow, wallahi sai Allah ya yi tambaya akan hankali. Idan ka ci kwabo ɗayan wani, in an je ranar kiyama sai an sa ka ka biya, yawma la dirhama wala dananir, ranar da babu kuɗi kuma a ce sai ka biya kuɗi. Ta ya za ka yi ka biya? Ballantana wanda shi kuma ya yi wasa da hankali da Allah ya bayar, ka ɓata hankalin, kai in ka je me za a ce Allah ya ce ka biya? Akwai mutumin da zai shiga wuta don ya mari wani kaɗai, mari ɗaya fa. Ko wanda zai shiga wuta saboda ya ci dukiyar wani. Akwai wanda zai shiga wuta saboda ya zagi wani, ya ci mutuncinsa. Amma wanda shi kuma ya taɓa hankali, shi kuma ya je kana ji me Allah zai masa? Shi yasa kar ku ɗauka abun na wasa ne, wallahi matasa. Wa inna li nafsika alayka haqqan. Shi yasa yanda aka haramta maka ranka, kar ka ɗauka a banza, wala taqtulu anfusakum, haka kuma aka ce hankalinka kar ka taɓa shi a banza.
Shi yasa kuma Allah ya koyar da kai yadda za a yi ta loading abin da zai ƙara boosting hankali. Shi yasa farkon wahayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma daga Ubangiji shine a ƙara faɗaɗa hankali. Ikra, ka yi karatu, saboda a ƙara buɗaɗa ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Shi yasa duk wanda ya kawo jahilci to ya taimaka wajen ruguza hankali. Duk wanda ya kawo ilimi ya taimaka wajen bunƙasa hankali, saboda da yawan ilimi ake ƙara hankali. Shi yasa mutum in bai da ilimi sai a ce bai da hankali. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Me yasa? Mutanen ƙauyuka ne, saboda al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu. Ba sa da ilimi. Rashin ilimi rashin hankali ne. So da in mutum baya da ilimi sai ya aikin jahilci irin wanda wato wani lokaci dabba ma ba za ta yi ba. Sau da dabba in ta zo gaban ɗan adam to takan yi ladab, sai kaga ta canza. Ko kare ne in ya zo gaban ubangidansa za ga abin da yake yi, sai abin da aka ce ya yi. Amma jahili zai zo gaban ubangidansa kuma ya yi abin da ba wani mai ilimin ba zai yi wa yaron gidansa ba ma. Wannan shi ne illar rashin hankali. Haka wa inna li nafsika alayka haqqa. Abu na uku shine gangan jikinka. Wannan gangan jikin yana da buƙatar haƙƙinsa ka bashi. Kuma Allah yana so idan ya maka wata ni'ima ya gani a gangan jikinka. Idan Allah ya baka lafiya, yana so ya ga alamar mai lafiya. Kar ka kwanta a gida, don mai lafiya baya kwanciya a gida, sai ka fito ka nema. Idan Allah ya baka arziki, baya so ya ga alamar talaka a jikinka. Allah yana so ya ga alamar mai arziki a jikinka. Idan Allah ya baka abinci, to kar ka yi rayuwa irin ta mai yunwa. Allah yana so ya ga rayuwar irin wanda yake da abinci. Idan Allah ya baka sutura, yana so ya gani a jikinka. Kar ka yi zama irin na huntun da baya da sutura alhali kana da ita. Duk abin da Allah ya baka, yana so alamar godiyarka gare shi. Haƙƙin wannan gangan jikin shine ka suturce shi. Haƙƙin wannan gangan jikin shine ka bashi abinci irin wanda ya dace, a lokacin da ya dace, ta yadda ya dace. Irin wanda ya dace shine abincin da ya dace da diet ɗinka kai a yadda ya dace, shine karkaci yayi yawa kuma karkaci kaɗan. Sannan ta yadda ya dace, a lokacin da ya dace, kuma wani iri ya dace, shine gwargwadon yawan abin da Allah ya baka, gwargwadon kyau na quality da quantity ɗin abin da zaka ci a gidanka. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sannan bayan wannan kuma Allah yana so ya ga idan ka samu tangarɗa a gangan jikinka na rashin lafiya, ka nemi magani. Wannan duka yana cikin haƙƙi na gangan jikinka, kuma dukkan wannan Allah zai tambayi ɗan adam akai. Sannan idan Allah ya baka abun morewa, ka more. Kar ka yi zuhudun da zai hana ka, zuhudun ƙarya. Kana so ka ci, kana jin kwaɗayin na wasu, gashi kana da shi kuma kai baka ci ba. In baka ci ba za ka mutu, kuma wallahi sai an ci. Shi kuɗi dole a ci shi kawai. Don haka ko dai kai ka ci ko a ci maka, wanne kuma ka dama dama? Amfanin kuɗi, me yasa Allah ya yi shi? Wallahi duk wanda bai ci kuɗi ba ya mori, wallahi ya cuci kansa a duniya. Idan kana da shi ka ci, wala tansa nasibaka minad duniya, ka bayar, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wannan shine daɗin dukiya. Kar ka manta da kanka wajen cin abinci mai kyau a lokacin da ya dace, kuma irin lokaci, irin gwargwadon yadda ya dace. Kar ka manta da kanka wajen samun abin da zai sauwaƙa maka rayuwa. Halal ne ka saya abin da zai sauwaƙa maka rayuwa na bukatunka bayan sutura. A wannan zamani in kana da kuɗi ka more, ka sayi irin motar da kake so, ka gina irin gidan da kake so, ka hau irin suturar da kake so, sannan ka auri irin matan da kake so.
Tun baka more wannan ba, me ka zo yi a duniya? Da Allah ya ce Allah ya ba ku abubuwan jin daɗi wanda ɗan adam ke sha'awa, da me ya fara? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake so a duniya? Yace hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa. Ni kan babban abin da na fi so a duniya shine mata. Mu ma wallahi muna so, saboda son su sunna ne. Sunna ce kauniya, sunna ce shar'iyya. Sunna ce kauniya, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sunna ce shar'iyya, hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa. Kuma da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so duk duniya? Sai faɗi sunan ya mace. Duk wanda ya ce baya son su, ya je ya zauna. Allah raka taki gona. Shi yasa jiya muna magana da Sheikh Aminu Daura hafizahullah, yana gaya mun nasihar da yawa wani bawan Allah mai kuɗi, ya ce kaga, na maka nasiha, wannan kuɗi ka tsaya ka more shi kafin wani ya mora. Ce yanda Allah ya baka nan, kana da manya-manyan gidaje, kana da tafka-tafkan motoci, ya ce to kuma ka je ka auro tsala-tsalan mata. Ya ce ka zaga duniya ka ga da tafi kowa kyau wanda kake so, kuɗin ka zai iya baka. Ya ce kuma wallahi kar ka auri ɗaya, kar ka auri biyu, ka tara iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda ka zaga mata ne. Ya ce ya karɓi wannan nasiha, ya ajiye ɗaya a Najeriya, ɗaya a Saudi Arabia, ɗaya a Dubai, ɗaya a Turai. To akwai naira alaji, duk inda ya je a duniya akwai guda ɗaya. Ya ce karka yadda kana da kuɗinka kuma ka je kana kallon wata kana zubar da yawu. Allah ya baka kowace iri ce, kuɗinka zai iya baka. Don Allah maɗaukakin sarki ya ce ku samo mata bima wa bima anfaqu min amwalihim. Don haka kana da haƙƙi akan kanka, gangan jikinka yana da haƙƙi. Sannan idan ka gaji ka huta. Ko meye ne kake yi, idan ka gaji ka huta, ciki har da ibada. Ko da kana nema wa rai haƙƙinsa, ba shine ka nemi lahira ba, idan ka gaji ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullah bin Umar, ya ce na ji an ce kana kwana sallah. Ya ce ƙwarai. Kana wuni azumi? Ya ce ƙwarai. Kana saukan Qur'ani ko wani dare? Ya ce ƙwarai. Ya ce kar ka ƙara, ce ba haka ake ba, ka huta. Abdullah bin Umar ya ce ya karɓa. Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na sani da na sauƙaƙa wa kaina tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba za ka iya ba. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo wa'azi, kun yi tsammani za a yi wa'azi an taru, sai ya ki zuwa, sai ce yau hutu ne. Ya takhawwaluna bil mau'izati karahata sa'ama. Yace wata rana sai Annabi yana tsatsallake ranaku wajen karatu da wa'azi saboda kar mutane su kosa, don kowane ɗan adam yana kosawa akan abu. Yau akwai karatu, sai manzo Allah sai ya ce yau ba karatu, kowa ya je huta, kowa ya je gida ya hira da mata, kowa ya je gida ya hira da yaransa. Don haka akan addini ana so ka samu hutu. Waɗansu, in ji Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ɗaya ya ce ni ba zan sake aure ba, zan tsaya ta ibada. Ɗaya ya ce ni ba zan sake bacci ba, zan kwana ina sallah. Ɗaya ya ce ni ba zan sake cin abinci ba, zan wuni ina azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku tsoron Allah, kuma duk wata shiriya shiriya ta ita ce a gaba. Amma ku sani ina azumi kuma ina karya azumi, in sha ruwa, in ci abinci, in more. Ya ce sannan kuma ina sallah amma ina bacci, ina hutawa. Ya ce wa atazawwajun nisa, kuma na auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda bai ji kwaɗayin sunnata ta masa ba, to wannan ba ɗan gida ba ne. Don haka ka huta wa ranka kuma ka nemi aljanna. Kar garin neman ƙiba a jawo rama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.